Jama'a, barkanmu da hutun ƙarshen mako, kuma da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau labarin namu za mu kawo muku tsatsage ne, wato labari da muke tsakurowa kaɗan daga cikin shafukan sada zumunta na jaruman masana'antar Kannywood, wanda muka ga a satin ya fi kowa samun nishaɗi maimakon wato irin zama da ya na hutun ƙarshen mako. A yau dai gwangwajewar jarumar da wadda ta yi fice kuma ta fi kowa nishaɗi a hutun ƙarshen makon, jaruma wato sananniya ce wacce aka fi sani da Fati Washa. Fati Washa ita ce a shafinta a wannan satin na ƙarshen mako muka ga ta sakanya hoto inda take ba mu ɗin wata waƙa ta Turawa, kuma waƙar soyayya. Abin da ya bata nishaɗi, kuma da ganin alamu tana cikin hutun ƙarshen mako lafiya lau cikin nishaɗi da farin ciki. Wannan ne ba mu dama mu ma gidan talabijin namu na MDTV Hausa muke cewar Fati Washa, mu ma muna nan tafe da irin tamu nishaɗin, kuma hakika mun karɓi irin wannan nishaɗin da kika wanzarwa da masoyanki. Duba da cewar yadda masoya daban-daban suke mata comment na cewar tabbas tana cikin wato tana cikin hutun ƙarshen mako cikin nishaɗinta. Hakan ya bata dama ita ma take cewar tana godiya da irin fatan alkhairin da ake mata. Wannan dai ba shine karo na farko ba da muka ga ita jarumar Fati Washa a shafukanta na sada zumunta yadda take fitar da hotuna daban-daban, ga dukkan alamu tana cikin hutun lafiya ne kuma tana cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Hakan ya bata dama a wannan hutun ƙarshen makon ta saki wannan ɗan takaitaccen bidiyon mai magana, inda take waƙa take cewar "I love someone who loves me." Wannan dai tana nufin cewar ina ƙaunar dukkan wanda yake ƙaunana. To mu ma dai nan gidan talabijin namu na MDTV Hausa muna godiya, Fati Washa. Ku ci gaba da yi mana subscribing a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban a masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. MDTV Hausa taku ce.